Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji wani ɗan ta'adda ya bayyana cewa za su kawo hari cikin ƙasar Nijar a cikin Niamey. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna tsokaci a kan wannan magana da ta fito a social media. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin 'yan ƙasar Nijar sun fito ƙwansu da kwarkwatarsu suna mai da martani a kan wannan ɗan ta'adda wanda ya bayyana cewa za su kawo hari cikin Niamey ɗin. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna kira ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya ƙara kula da matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar, domin a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar babban burinsu shine a yi maganin matsalar tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen waɗannan rahotanni domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a yanzu haka, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan wannan labari. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar akan matsalar tsaron da ake fama da ita a yanzu haka. Domin duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka burinsa shine ya ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba. Haka zalika kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu lambar yabo a gurin ƙasashe da yawa. Haka zalika kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu tsaro wanda mutane da yawa za su shaida cewa ƙasar Nijar tana da tsaro akan irin hare-haren da 'yan ta'adda suke kaiwa. To a yanzu haka wani labari da muka ci karo da shi a kafofin sada zumunta akan cewa 'yan ta'adda za su kai hari cikin Niamey ɗin, wanda wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna tsokaci a kai. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakin su a kai. Ga cikakkun labaran, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum Nigeria, ina gaidan ku bisa suna Mouvement Patriotique pour la Liberté et la Justice. Yawwa, yanzu ne mun fara aiki. Nigeria, kun ga jiya yadda muka je gidan. Yawwa, kun san da cewa mu kuma mun fara aiki. Jiya da muka je su gudun mun warware komi, muka koma da lahiyar mu lau. Akwai waɗanda kuna cewa wani sun kashe mu ko waye waye, duk wannan ƙarya ne. Abubuwan da ana ɗora saman Facebook da na
Kai dalla can gafara, ba ƙauyen banza, ba ƙauyen wahi, ɗan ta'adda kawai. Kai ka ce ba ɗan ta'adda ba ne kai. Duk wanda ya kashe mutum dan Allah me shi? Ɗan ta'adda ne kai. Kai insha Allahu yanda kake ganin ka kawo wannan harin, kun kashe polisai na bakin hanya, kuna ganin kun ci banza, insha Allahu kai ƙarshen ka zai zo. Kai ka ce ba ɗan ta'adda ba ne kai. Idan ba ɗan ta'adda ba ne kai, waye zai kashe mutum kuma ce shi ba ɗan ta'adda ba ne? Wannan bawan Allah, jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani, wai su suke wai su wai rebel ne su, su 'yan tawaye ne su, kuma alhali suna kashe mutanen da ba su je ba su gani ba. Insha Allahu yanda kake ganin kun kashe wannan polisai din na Nijar, kuna ganin ka kun kashe banza, insha Allahu ƙarshen ku zai zo. Ka faɗa da bakinka ka ce har Yamai za ku shigo insha Allahu. To muna roƙonka, in ka kai ɗa da iyayenka, ka shigo cikin Yamai ɗin dan Allah, ka ga idan za ka hita. Nan ma hada kuka kai wajen polisan mu, kuna ganin kun kashe polis ɗin Nijar, kuna ganin kun kashe banza, har kuna hutawa, kuna alfahari, kuna bidiyoyi, kuna cewa kun kai hari. Wallahi kai polis ma na Nijar insha Allah ba abin rena ba ne, saboda ku jakai ne, ku daƙiƙai ne ku. Hari ne wani kuka kawo ba a san da shi ba, amma inda an san da shi kun san ko iya polis ɗin ba ma sai soja ba, na rantsi da Allah sun karar da ku. Amma insha Allah in dai kare na yawo zo mona wata ran za a haɗi.
Insha Allah ba dai ka faɗa da bakin ka ce zaka shigo Yamai ba, kuma wannan harin shine na farko, akwai na biyu na nan zuwa ku. To insha Allah na biyu kai sai mun fasta gawarka da Allah da yaddan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai mun ɗora gawarka, maciyaci la'anannan Allah, an kashe ka. Dan Allah la famille, ku yi partagen bidiyon nan. Sannan kuma wannan tsinannen ƙungiya, Allah wargaza ta, Allah ƙona duk wanda ke goyon bayanta. Saboda mi? Wa'annan akwai mutanen mu 'yan Nijar wanda ke wa wa'annan mutanen goyon baya. Yanzu mun ga wasu tsinannu la'anannun Allah wa'anda Allah ya riga ya tsine musu, suna jin daɗi wannan harin da aka kawo. To mu insha Allah, mu duk yadda ƙasar mu take ta Nijar, muna alfahari da kasancewar mu ƙasar mu ce. Kuma duk abin da zai kawo mu ƙasar mu wani cece kuce ko barazana, muna roƙon Allah ya tarwatsa shi. Duk wanda yake tunanin zai kawo mu Nijar wata hayaniya ko wata barazana a duniya, muna roƙon Allah ya ɗau mataki akan shi. Allah ka fi mu sanin su. Duk wanda yake da sa hannu akan wa'annan kashe polisai ɗin da aka yi na Nijar, Allah ka ɗau mataki akan shi. Kuma wannan ƙungiyar muna roƙon Allah ya tarwatsa ta, ya tarwatsa wanda ya haɗa ta. Dan Allah la famille, partagez la vidéo direct. Sannan kuma ku tsine mu Allah la'anannan Allah, matsiyata la'anannu. Wai ku ba 'yan ta'adda ba ne ku, wai ku wai rebelle ne ku, 'yan ta'adda ne ku, tunda har kuke kashe mutane, 'yan ta'adda ne ku, 'yan asara ɗebabben albarka.
Assalamu alaikum Nigériens, ina gaidan ku bisa suna Mouvement Patriotique pour la Liberté et la Justice. Yawwa, yanzu ne mun fara aiki. Nigériens, kun ga jiya yadda muka je Sigidin. Yawwa, kun san da cewa mu kuma mun fara aiki. Jiya da muka je Sigidin mun warware komi, muka koma da lahiyar mu lau. Akwai waɗanda kuna cewa har wani sun kashe mu ko waye waye, duk wannan ƙarya ne. Abubuwan da ana ɗora saman Facebook da na filin daban ne. Duk ƙaryan nan wanda suna ɗora kan Facebook, kar ku yarda. To, mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu 'yan tawaye ne, rebelle ne mu. Wannan abun ya kamata kowa ya gane da ya ji da kunnen shi, wanda bai gane ba ya gane. Kuma mu ba mu haraka da farin hula. Mu jiya ma da muka je ba wani farin hulan da muka taɓa. Dukkan muna ganin su suna zaune, su ma ba ruwansu. Har ma wasu waƙa suka yi muna. Mu 'yan tawaye ne, ba 'yan ta'adda ba ne. Duk wanda yana cewa mu 'yan ta'adda ne, ƙaryan shi ne. Shi yana goyon bayan Tchiani ne. Kuma duk wanda yana goyon bayan Tchiani, ina ji baya daidai nan gaba. Kuma akwai wani abubuwan da kuna faɗa muna, kuna cewa me yasa kun ɗauki makami in kuna neman mulki. Ba ku da matsala, amma shin me yasa ba ku tambayi ba Tchiani? Tchiani wasu ne an zaɓe shi koko shi ne ya ɗau makami ya kama mulkin nan? Duk wanda bai ga ba wannan yanda mun ɗauka makamin nan, ya tambayi Tchiani zai gani. Kuma sauran gaya muku duk ƙaryan nan da ana rubuta saman Facebook da cewa har wasu sojawan sun kashe mu ko wani waye. Har jiya da muka je, a shekarun jiya da muka je Sugudun da muka fita a saman hanya har mun jira awa 4, wajen awa 4 ba wanda ya zo, ƙaryansu ne. To yanzu ne an fara aiki kamar yadda kun sani. Na biyun kuma za ku gani insha Allah dare da rana muna zuwa har can Yamai ma za mu shigo insha Allah. Na bar ku da lahiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a yanzu haka. Domin mutane da yawa fatan da suke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka, ta ci gaba da samun ci gaba, kamar yadda mutane da yawa fatan da suke kenan a yanzu haka. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka burinsa shine ya ga cewa duk wasu 'yan ta'adda waɗanda suke fitowa su yi ta maganganu a kafofin sada zumunta an samu an kama su. Domin mai sauraro, za ka san cewa a yanzu haka 'yan ta'adda fa suna da wayewar da a yanzu haka za mu iya cewa suna da basira wadda suke aiwatar da abubuwa ta social media. Domin mai sauraro, za ka ga cewa wani lokacin ma kafin su kawo hari ko kuma kafin Su fito su bayyana wani abu, ko kuma idan har sun yi kidnapping ɗin mutum, to za ka ga cewa social media suke fitowa su saki bidiyo ko kuma su saki wani bayani wanda zai tabbatar da cewa mutane da yawa sun samu information, ma'ana sun samu cikakken bayani akan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ta'adda sun waye akan al'amuran da suke faruwa a social media, domin za ga cewa a yanzu haka har akawunnai suke buɗewa wanda za su ringa yaɗa al'amuran da suke gudanarwa a koda yaushe. Hakan ne sa a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasa na gari ya fatan alkhairi, haka zalika kuma ya kira ga shugaban ƙasarsa akan ya kula da matsalar tsaro, domin a yanzu haka dai shugabannin suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare lafiyar al'umma. Hakan ne sa a yanzu haka muke fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Domin a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasa na gari, haka zalika ɗan ƙasa mai kishi, to tabbas a yanzu haka ba za ka ji daɗin irin yadda ake kawo farmaki ba a koda yaushe. Domin mai sauraro, ka san cewa duk wanda ya kasance yana da kishin ƙasa, to tabbas ba zai so ya ga cewa wannan ƙasa ta lalace ba har wasu 'yan ta'adda suna kawo farmaki a cikin ƙasar. A yanzu haka, mai sauraro, kamar yadda ka saurari waɗannan labarai, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, dangane da yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar yana ƙoƙari a kan ƙasar Nijar ɗin. Kuma kai ma, mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su ba wa shugaban ƙasar Nijar shawara akan yadda ya kamata ya tafiyar da kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin a yanzu haka. Ka fito ka bayyana mana ra'ayinka, kuma wanne kira za ka yi wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan mulkin ƙasar Nijar ɗin da kuma yadda mutane da yawa suke fitowa su yi ta sukan mulkin nasa. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana a ƙasashenmu gaba ɗaya a duk inda musulmai suke. Amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kar da ka manta, muna jiran amsar ka a ƙasan wannan bidiyo akan yadda ka saurari waɗannan labarai da kuma shawarar da za ka ba wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ɗin.